An rubuta, ku dinga ɗauka. Mutanen Talatan Mafara su ma sun kawo mana ziyara, sun kai su 20, su 25 ne ma. Daka muna maraba da jama'ar Talata, yadda suka zo lafiya Allah ya mai da su lafiya. Mutanen Yako yadda suka zo lafiya Allah ya mai da su lafiya. To mutanen Talatan Mafara sun zo da niyyar ziyara da kuma karɓar talqini la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata ku dinga list ɗin garuruwan ana rubuta su in an zo, kuma dinga file, dinga sa su ana ajiye mun. Sannan akwai jama'a da suka zo daga garin Zaria. Mutanen Zaria jama'a sun yi wani ƙoƙari na kafa haɗaɗɗiyar cibiyar da za ta haɗe sassan Ashabul Kahfi da rassan Ashabul Kahfi na ƙasar Zazzau baki ɗaya, muna birnin Zazzau da gundumominta. A yanzu abin da suke gaya mun, suna da rijista da ta haura mutum 1000. Kuma a yanzu ma haka wakilan da suka turo suka zo, su kansu sun isa rawiya guda. To muna musu maraba a yadda suka zo lafiya, Allah ya maida su a lafiya. Sai akwai garin da aka ce suna hanya ba su ƙara su ba, ya sunansu? Mutanen garin Rimi, su ma daga jihar Zamfara. Na'am? To tare suke ayarin mutan Rimi, tare suke da mutanen Talatan Mafara, amma su suna hanya ba su ƙara su ba. To an shigo? To muna musu marabara da su, an ce sun ƙara su suma. Yadda suka zo lafiya, ya Allah ka mai da su lafiya. Ya Allah ka saka musu da alkhairi baki ɗaya. Mu ma ka ba mu ikon muraya wannan sunna, mu ziyarce su gari-gari irin yadda suka ziyarce mu, a kusa ba a nisa ba, ya Allah. A fara da sanar da ku, musamman mutanen Zariya da sun mun kukan rashin samun hanyar sadarwa tsakaninsu da ni. To wannan Allah da ta zo ƙarshe, na fitar da tsari na yadda zan dinga samun yin magana kai tsaye da duk masoyina, ba sai suna da yawa ba, ko komai karantarsu, da kaɗan ake yawa, kuma komai nisansu a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. In Allah ya kai mu a kusan nan za mu kira taron kwamiti na ƙasa wanda muke kira a dama ne duk shekara ne idan khatama ta kusa. To amma a bana, kamar da muka yi alkawari a bara cewa za a yi zama mahasau uku ne, saboda a ba jama'a damar samun isasshen lokaci su yi magana. A wancan zaman 'yan kaɗan ne suka samu yin magana saboda ba lokaci. To ba mu samu yi sau uku ba, amma Allah da a bana dai za a yi sau biyu. Za a kira na farko kwanan nan, za mu gama tsara shi mu sanarwa rassanmu duka. To abin da nake so, kowane reshe da za su zo mana, duk waɗanda suka zo muka kafa musu rawiya ko zawiya ko aka buɗe musu santa ta Ashabul Kahfi war Raqim, to su rubuto mana lamba ta wakili mutum uku da muƙaddami idan ƙadirawa ne, ko kuma chairman na Ashabul Kahfi idan ba 'yan Ƙadiriya ba ne. Ɗaya kenan ku da wa'izin rawuyar, in suna da wa'izai da yawa to sai su dubi babban wa'izin ciki, shi ma a samu lambarsa da kuma magatakardansu. Da magatakardansu. An sani dama duk rawuyar da muka buɗe, duk zawuyar da muka buɗe tana da wannan. Akan samu ƙaddamin 'yan Ƙadiriya ne, in kuma Suna bin ɗariƙar Tijjaniya ne ko ta ɗariƙar, to mukan musu shugabanci na tafiyar Ashabul Kafin da suka shigo ciki. To a samu lambar shugaban, sawa'un muƙaddami, wasu kuma akwai Ashabul Kafin akwai muƙaddami, to sai su zaɓa a ciki, ko ta muƙaddami ko ta shugaban cibiyar Ashabul Kahfi, su haɗa da ta wa'izi ko ta naƙibin muƙaddami. Muna son ya zama ta muhimman jagororin rawuyar ko zawuyar da sifa magamiya. Sannan a ƙara ta magatakarda saboda alhakin da yake da shi na kula da abubuwan da ake tsarawa. Mukan so ya zama muna da alaƙa kai tsaye da dukkan magatakardu na rassanmu da zawuyoyinmu, saboda karɓar saƙonnin zawuyoyi ko ba da saƙo gare su. Waɗannan a lambobin waya guda uku jama'a, ina son zan adana su kai tsaye a wayata. Tayu in buɗe musu layi musamman saboda yawansu, kuma dai za a yi zan ware in Allah da diwani na musamman don waɗannan lambobi. Duk saƙon da ake son na ji, amma muhimmi saboda uzurai, kamar gaisuwa, kamar labaru irin waɗannan, wannan ina ganin su ba dole sai an nufe ni da su kai tsaye ba. Don gaisuwa akwai tsohuwar lamba, wannan aka faɗa zan ji in Allah yadda. A muhimmin saƙo wanda ake son in ji kai tsaye, to a bani shi a wannan lambar. In ma tana rufe, to a bar min wasiƙa a turo, ni da kaina zan biyo zan kira don in ji cikakken bayani. Amma a taimaka mai zama sai muhimman maganganu, kai zama hira saboda uzuran da yawa. In na ga an kira zan muhimmanta, wata irin rubutu nake in tsayar in ɗaga, kuma sai ka ji hira. Ba a ƙi ba inda da lokaci, ko da mafarki ne ba a ƙi ba, ba su kansu aka yi ba, amma shi tun da abu ne wanda ko da yaushe za a iya gayan. Saɓanin saƙon da zai zama na larura ne, na nasara ne ko na matsala ko na neman shawara ta shafi kira zuwa ga Allah ko ta shafi riyadul janna, to wannan ta zama larura, sai a neme ni kai tsaye. An fahimta? Kuma in tana rufe a ban mun saƙo, cikakken bayani da zan fahimci me ake faɗa. Da ba ta an ji wannan. Sannan kuma zan ci gaba da amfani nima da wannan layukan wajen ba ku saƙonni kai tsaye daga gare ni. Ku dinga jin saƙonni daga gare ni kai tsaye. Wannan muhimmi ne. Ina son ku yanzu da kuka zo ku fara ji, to duk garuruwa ma su ji ta kan karatu da za a yada tun kafin ranar. A'a, Mallam Haruna, to dattijo, sannu dattijo, da fatan kun ji ni jama'ar annabi. A kafin zaman da za mu yi, kowace rawuya ta ware lamba mutum ukun nan. Ba mu ƙi ba idan ita rawuyar da kanta ta yi nazarin watakila akwai wanda suke ganin ya fi kuzari ko sanin lamarin zamani, wanda shi ba muƙaddami ba ne, shi ba wa'izi ba ne, shi ba shugaban cibiya ba ne, to sa iya ba da lambarsa. Wannan damar akwai idan daidai da maslaharsu. A wayarwa ne za ta fi amfani. Muhimmi da kar ta wuce uku kowace rawuya don kasu yawa. Kuma wannan bai hana a gari guda da muke da rawuyoyi da suka fi ɗaya ko biyu zuwa ko nawa ne, kowace ta ba da wannan lambobin nata. Dalili akan haka shine ina ta ƙoƙari, kuma Allah taimake mu wannan ƙoƙari ya harshe wajen ganar da muƙaddamai da wa'izai da limamai da shugabannin cibiyar Ashabul Kahfi na nan Jihar Kano da na sauran jihohi baki ɗaya da ma na ƙasashe su gane da farko babban abin da muka sa gaba a lamarin nan Ubangiji. To idan mutum ya yi wannan tsarkakewar niyya, ba abin da zai sa ka damu don Allah a garin ka fito da wani haske a layin da kake, ɗauki ne gare ka, ba kishiya ba ce. In Allah ya sa sun yadda sun fito a ƙarƙashinka, za ka fi son haka, mu ma za mu fi so. Shugabanci ɗaya kullum ya fi ƙarfi, amma in har suna da wani kallo na su so suke tafi da ƙafarsu, amma ƙarƙashin wannan tutar da kake tafi a ƙarƙashinta ba magautanka ba ne, ba kishiyoyinka ba ne. Inda suke matsala su fito suna kafirta ka ko suna sukan tafiyarka, amma ya zama abin da kake suke. An fahimta? Kan ma ka yadda da wata raɗa da shaiɗan zai ma za a kishiyance ka, za a raba ma shugabanci, da sharrin shaiɗan. Wala in kai haƙuri ma suka ga kyan juriyarka da mu'amalarka da kansu sai su dawo ƙarƙashin ka. Babban misali da zai tabbata ma kuskuren ka ce dole na zama shugaba ɗaya, ban yadda wani ya ɓulla ba. Babban misali zai tabbata ma munin wannan shine cewa ita tafiyar da yanzu Allah ya kai maka haskenta a ƙarƙashin wannan san kan Allah ya fidda ita. To kaga bai kamata kai kuma ka kwaikwaya ka aje ƙafarka a gunda matsalar da ta haifar da tafiyar da kake ciki kenan. Da mun samu irin wannan kulawar da rungumar, to da yanzu ni ban wuce shawushi daga cikin shawushai a ƙarƙashin kujerar mahaifina ba, ban ƙi haka ba. Amma irin wannan babakeran, wanda kuma ba babakeran ba, natijarsa mummuna da ta haifi wajen dammar ɗarikar da nakasa ta da salladar magautanta kanta ya jawo dole na ja ba ta da na ja. Har yanzu ka ga cewa ina da gaskiya ka dafa mu. To bai dace kai kuma ka maimaita wannan kuskuren da kake dafawa a yaƙa ba. Duk wanda yake dan Allah ba cewa dole a yi a ƙarƙashina. Ka ƙyale shi in dan ya yaƙe ka yake, bar shi da Allah, wallahi ba zai galaba ba. Ci gaba da yi haƙuri da shi. In dan wata manufa ya zo ya ari shi ma rigar Ashabul Kafin ya sa ya je kishince ka, kakkatanka. Bayro Allah lamarinka, ƙyale shi. Cikin biyu ɗaya sai ta faru wallahi. Ko ya gane kuran sai dawo ƙarƙashinka ku tafi, ko ya lalace, kai kuma ka ci gaba da haske. In kuka ga ya ci gaba da haske, to ka yadda akwai Allah a abun. Shi Ubangiji neman wa zai ba yake, da aka yi tsani wanda zai ga yana biye-biye, yana fince, bayan ga ƙofarsa buɗe hanhai yana neman masu shiga. Wala takun hasidan shakhsan ala ni'amin salil ilaha allazi a'tahu yu'dika. Me aka bashi? Yawan almajirai? To a faffaɗar masarautar Allah waɗannan ba su isa nuni ba. Ko magunsa nemi ya baka ninke-ninkensu. Kuɗi aka bashi? Roƙi gun Allah. Ilimi ne, nemi gun Allah. Kowace baiwa ce Allah yana da ninkin ba ninkinta. Idan ya bayar ka yadda ya gaba kai wanda ya ba hasada ba, ka ce ya baka kai ma, to zai nuna maka lallai akwai shin kuma yana da abin bayarwar. Wannan kiran ina fatan Allah ya kai shi kunnan dukkan 'yan Ashabul Kahfi, dukkan 'yan Riyadul Janna. Na ce Riyadul Janna don shigar da duk ɗariƙu. In na ce 'yan Ƙadiriya na sa rijista kenan a fahimtar mutane. Ni a fahimta ta ko Ƙadiriya na ce duk ɗariƙu sun shiga. In na ce Tijjaniya duk ɗariƙu sun shiga. In na ce Arusiya ko Shaziliya ko Asmariya duk sun shiga. Amma dan wasu ba sa gane haka, sai in na ce Riyadul Janna to ɗariƙu duka sun shiga Wanda ma ba sa ɗariƙun, muddin suna zikirin Allah sun shiga. Zakirai duka, zakirina kasiran maza wa zakirati mata, duka sun shiga. To wannan shine babban ginshiƙin da aka gina Ashabul Kahfi war Raqimi a kansa, ya al'ummar Annabi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wallahi alazim, ba komai ne yasa Allah ya dafa wa wannan rarraunar tafiya ba har ta tsallake irin rintsin da take ciki ta je inda kuke. Allah ya kuma haska muku kuka fahimce ta, yau kuma har kuka zo inda take tare da nisan tazarar da ke tsakaninmu da ku, illa kyautata niyya. Ku ji da kyau. Don haka ina umarta ku da umarnin Allah, bayan na umarci kaina da cewa mu kyautata niyya, mu yi ikhlasi, mu yi don Allah. Duk abin da ya zafi maganinsa Allah. Da haka da Allah jama'a kar a dinga raba kai. Kuma wannan bayani da nai a iyar da shi ga wanda ba su ji ba. Duk inda muke da rawiya, babba ce ko karam, ko mutum ɗaya ne yake Ashabul Kahfi a ƙauyensu ko a garinsu ko a ƙasarsu ko a lardinsu ko a rigarsu, don ba inda babu. Ko wanda ya ce ya ci garigar Fulani irin ta cikin kurmi, ya tadda Bafullaci rataye da abin nan da rikoda irin wanda suke mata gidan nan, yana jin karatu na Ashabul Kahfi, ba kuma Riyadul Janna ma ji shi ne. To kaga shi ma yana da haƙƙi mu san shi, yana da haƙƙin mu ziyarce shi, yana da haƙƙin mu gayyace shi, yana da haƙƙin duk saƙo ya ji. Da haka ko kai kadai ne, muna murna da kai kadai ɗin. Ka ba mu adireshinka, shine Allah ƙalla lamba waya wadda ka san kana riƙewa ko da yaushe. In saƙo ta so za mu baka, in naka ta so za ka ba mu kai tsaye. To wannan shine yanzu abin da nake son zan tsara, ba kuma zan na ma tsara, kawai ina jiran karɓar lambobi. Ko da ka san na da lambar ka a yanzu, wannan tsarin sai ka sake ban. Don wannan tsarin da zan yi sunansa kundin du'atu na Ashabul Kahfi war Raqim, kawai dan waɗanda suke ƙarƙashin wannan tafiya a da'awa. Da haka idan babu lambar a wannan kundin, ba dole duk sanda kake son samu na kai tsaye ka same ni ba. Ina son ba ta kula ta musamman, saboda yadda abin yake faɗin nan sai an daɗa ba da kulawa kansa. Lamar yana faɗi, dole kulawa ta yi faɗi, dole a daɗa tafi da rayuwa da lokaci akan kulawa da wannan amana. Allah ka taya mu kulawa. Jama'a na nesa, Allah mai da ku lafiya. To, na gode da hadiyar mutanen Zamfara. Allah ya ninka muku ya mai da dutsen Uhud ya fada fiye da abin da aka bayar. Na.
Wannan jawaban masu rikodin akalla su kamar sati 3 suna gabatar da shi Don ya yaɗu.
To. To. a cikin karatu. Jazakallahu khairan. Wannan shaharar tana da kyau. Muqaddam wa'izi Malam Awwalu ya ce ya kamata masu rikodin su datse wannan sanarwa, suke sa ta a karatutukan da za su biyo baya, don wani batakila ba zai ji wannan ba. Na Juma'a a sa kafin karatu a ce ga wata sanarwa, a datso a sa sannan karatu ya bi. Lalle ya kamata ta yawo.
Abinci da magani mutanen Talatan Mafara sun kwatanta da abincinsu suka
Masha Allah. To ga wani tambiyin wanda da muna son sai a hatama mu yi, to amma mutan Talatan Mafara suka zo da wani abu da ya ba mu sha'awa, ba laifi kuma in amfani da damar in yi tambihin. A ɗan daɗa haƙuri na nesa, yanzu za mu sallame ku minti ɗaya. Wato yanayin da muke cikin nan, da fata na ji, Allah shine mai tsarewa, kuma shine gatanmu, shine maishinmu. Ni'mal maula wa ni'mal nasir, hasbunallah wa ni'mal wakil, wallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahim. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wa maulana ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu'minun kuma tawakkilun mu'minun, to duk ɗaya ne mu'minun. Ya jama'a, na yi niyyar in daɗa yin sanarwa, jazakallahu khairan, ga masu gayyata ta garuruwa.
Muna godewa bisa hidimar da suke, musamman ta abin da ya shafi abinci. To amma ina son dai mu daɗa rarrashin masu gayya game da abin da ya shafi abincin nan, saboda wutan nan ku ji shuru tana ci har yanzu, kuma da nauyi mutum ya yi gayya ta girma an je akan abinci ba a ci ba, kuma da nauyi a ci, domin me ba shi ake gudu ba, macijin ƙaiƙayi ake gudu. In sun ga a nan ba a ci ba za su iya bin mu garuruwan ku su ba mu. Saka shawara ta ba kulle ƙofar hidimar cewa muka yi ba, a'a, hanya guda ɗaya mai sauƙi, duk wanda ya shirya zai ciyar, duk garin da ya gayya shirya zai ciyar, abinda za a yi na ciyarwar maimakon a sai abinci ko kayan dahuwarsa, masu gayyar in za su zo abinda za su ciyar na sadakar abincin su kawo min shi, ni cikin amana zan ciyar da duk wanda kuke so, ba za a kashe kwabo a wani abu ba. Wannan ƙwace gashi na yin abinci, to za a yi abincin sai mu ba mutane su tafi da shi daga nan, ya zama na ishirafi, don ko a nan ɗin ni zan ishirafi kai, sannan in yadda da abincin, ko a nan ɗin sai in ni na ishirafi, don na da nawa hanyoyin da zan ɗauka wajen Allah ne mai tsarewa, amma ƙayyade sun matawakkalla nan masu neman ran nan nawa da gaske suke, ba su fasa ba, ba su shirin su fasa ko a satin nan bayan an gama waccan ta wancan satin, ko a satin nan ba na son dinga faɗa ne gaba yana faɗuwa, sai da aka kuma kawo har wallahi alazim, sai da suka kuma kawo mun harin ta wani gu daban, aka yi wani kulle-kulle, aka yi wani shirye-shirye ta wata hanya da in ban da Allah ne ke haska ba da za ka gani. Amma wallahi jama'a, albarka hasbunallahu, muna zama a idan mai maganan na fahimci inda ya nufa, na tabbata sharri ya kunsa ya zo da shi. Ilai ko yana fara zance na ci dama na karanta haka idanka. Yayi ya gama, ko in ce suka gama, su biyu ne, duk tsarinsu suka gama yi. A ƙarshen maganar raina kawai suke son su farauta cikin aminci. Suka tashi suka tafi, wataƙila sai dai idan sun ji wannan karatun su san na gani, don za su fahimta in sun ji. To da gaske suke. Kuma ni wannan ƙara mun ƙarfin gwiwa ke da ya zama an yadda dai mutuwa ta ce kawai magani. Alhamdulillah, ba rashin hujja ba, ba rashin dalili ba. Mutuwa a to ai alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutuwa abi ce da bai wafati ba. Mai infiraji ya ce dubi girman annabawa an kira su jiba kushewa. In dai an kira annabawa shi mutuwa ba aibi bace. Magana ce ta lokaci. Kana fatan ne kawai in riga ka ko? To ka wanzu kai. A to ai mai infiraji ya gama zance, tinjiri a cikin uwarsa an kira tilar ya amsa. Balle kai da ka sha miya har to a tun ana shan miyar ma yanzu an koma ana shan maganin siga. Tun ana shan maiko yanzu, tun maikon ne abinci yanzu maganin maikon ne abinci. Aga ne? Da ka ba wani tsoro a mutuwa. Wannan na ji shi yasa Allah bai samu tsoronta ba, saboda ya san zai jarrabe ni da waɗanda za a jarrabe su da neman raina, sai ya jarrabe ni da rashin tsoron a neman raina. Wanda haka da wannan fargaba kawai ta isa ta dagulan tunani in daina abin da nake. To saboda haka wannan ita ma muhimmiya ce. To ci aka mutanen Fafara da za su to sai suka to da abincinsu. To sun burge ni. A magana gaskiya, mutanenmu suka zo musu da abinci suka ce mun zo da namu. Mu din kanmu muka ce ga mutane na baban ni ba, amma dan ga ce ni suka wakilai na ne suka ce musu ga abinci suka ce a mun zo da namu. Wannan ya burge ni. A taya Allah kiwo ya fi faɗin Allah na nan.
Mu tsare ta nan, mu shagala da abin da muke, kuma wanda suka shagala da mu mu basu da Allah. Amma ba za mu fasa ba. Da dokar ƙasa, da dokar addini, da al'ada, dukka sun ce mu ci gaba da abin nan da muke. Allah ya ce mu ci gaba, domin cewa hatu burhanakum, shi ko muke bayarwa kullum. Ba mu taba gazawa ba, duk abin da muke mun faɗi hujja. Shi ko Allah ce sharaɗin ka ci gaba da yi ban hujja. Me muke da ba mu ce ga hujja ba? Kaga Allah ya ce good. Dokar ƙasa ta ce ka yi abin duk da ka gamsu wannan abu zai fushe ka, sai dai kakka ciskuna wa wani, kakka shiga haƙƙin wani, kakka yi wa wani dole. Alhamdulillah ba ma ko ɗaya a waɗannan. Ko muna yi a ukun nan muna yin ɗaya, sai ma mu akewa. Daga alhamdulillah dokar ƙasa kenan. A al'adance ba wani abu da muka zo da shi a tsarin tafiyar mu da ya kishiyanci al'adar Bahaushe ko mutuncinsa ko ya kamatansa ko tsarin tarbiyyarsa ko rainansa. Balle a tumce mu da rushe al'adar da ta haife mu. Mun zo da wani abu da ya kishiyanci al'ada, al'ada ta mutunci ta girma. To kun ga dokar addini kenan muna da 'yancin ci gaba. A dokar ƙasa muna da 'yancin ci gaba. A al'adance muna da 'yancin ci gaba. Ba wani mai 'yanci ko damar hana Ashabul Kahfi ci gaba da yin kira zuwa ga fahimtarta. Musulmi ne ko kafiri ne, farar hula ne ko gwamnati ne. Sai idan gwamnati ce to sai da ta sake zama ta canja wa constitution tsari. Amma a yanzu abin da ke rubuce wanda gunsu shi daidai ke da wahayin da ake wa annabawa, babu wani mai jiniya a sama ko a ƙasa tun daga federal har ƙaramar hukuma da yake da ikon ya hana mu mai abin da muka yadda addini ne a gunmu, babu shi wannan. Musamman mun kiyaye abin da suka ce shine sharaɗi, tsayawa a hurumin ka, kakka shiga hurumin wani. To mu wannan ko ba ma dan dokar ƙasa ba, dan dokar Allah ma muna cikin ma in akwai inda muke shiga hurumin wani a nuna mana dan mu gyara mu game da Allah lafiya. Ba kuma makarantar da take cigiyar kuskurenta dan ta gyara da zuciya ɗaya, ba alfahari ba irin wannan makarantar tamu ta Ashabul Kahfi, cewa a kawo mana kuskuren mu mu gyara dan mu gamu da Allah lafiya. Mafi yawan masu kira su abin da suke cewa a bi mu a zauna lafiya, a kibin mu a tafuta. Kai ba ni mai zafi in fasa, yau na zo in raban kaulasa, haka ake da su kawai akan baka yadda da abin da kwangilar da ya ɗauko ba. Ba sallah ce ba kai ba, azumi ba, hajji ba, zakka ba, ba kafirta kai da Allah ba ko annabinsa, amma ya ce tunda baka yadda da kwangilar da ya ɗauko da saƙonsa ba da da'awarsa ba, a kawo kaulasan ya raba da shin mai ruwa, kafiri mushriki. Haka nake jin wasu mu suke ko? Amma ba haka an ce dokar ƙasa ta ce su ci gaba, wanda akwai shiga haƙƙin wasu sunai. Sanda kace da mutum kafiri ka shiga haƙƙinsa ko baka shiga. Amma a yanzu ana hana su, sun fi kowa gata masu zuwa su raban kaulasa. Tun da makarantar nan take bata taɓa raba ko an baki ba. Iyaka mu ce ga fahimtar mu, wanda ya ga zai yi fa biha wa ni'mat, wanda ya ga ba zai ba, kullun lafazi na ba a aiko ni ga kowa ba. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ban ga dalilin da ni kuma za a sa ni gaba da irin wannan zalunci akan ta da'awa cewa ba addu'a yaɗa ta ba. Kan tsawaita jama'a, rufe da abu ɗaya. A jiya a Alhaji Nura Abba, wanda ya alƙawari ya ce zai gina mana makaranta a saman masallacin Malam Bukhari, ya cika alƙawari, wanda uban ɗakinsa na siyasa Dr. Hafiz Abubakar. To ni ban ga katin profesa ɗin ba, ni a dakta na san shi, da ya zama profesa bai sanar da ni ba, da haka dakta zan ce. A ya shi kuma ya shigo ciki ya ce shi zai yi mataimakin gwamna. To wallahi jama'a, abin mamaki, a jiya an je za a fara aikin, sai ga jami'an tsaro sun ce ba za a yi ba. To i Aikin makaranta a saman masallaci, kuma dai kun san daga ina ne. To da yake Allah shine Allah, zai zama na masu aikin sun fi ƙarfin makiran. Aka gaya min gashi an turo jami'an tsaro ba za a aiki ba. Ni ba sai na kira su na ce to aikin da kuka ce za ku yi min, an je za a yi, kuna da labarin an ce jami'an tsaro sun hana? Take yanke ce a ara min ɗan lokaci kafin ka ce kwabo, ai sai ga masu aiki sun dawo, jami'an tsaro sun bago, kuma ga aikin an ci gaba da yi, ana nan ana nan an buɗe ana yi. To alhamdulillah, ya Allah ka mayar da bakinmu gida lafiya, ya Allah ka saka musu da alkhairi. Wannan makaranta ta Ashabul Kahfi yaku dan Fodiyo, Allah ka ƙara mata albarka. Dukkan makarantunmu Allah ka ƙara musu albarka. Ana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To ba su talqini, za mu yi talqini, sai kuma daga nan masu tafiya sai su kama hanya. A rufe ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Mu da ido. Alama innaka ba'asta rasulaka wa nabiyyaka sayyidina Muhammadan bi hadhihi al-kalima wa atahu alaiha al-jannah wa innaka la tukhlifu al-mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah kiyaye hanya, kai kula lafiya. Bajoga. To jama'a mun tsallake, akwai baki daga Bajoga ba mu faɗe su ba, su yi mana afuwa, amma laifin na wanda ba su rubuta ba ne, a dinga ɗaukan sunayen duk garin da suka zo. Muna mutanen Bajoga mara ba su wannan, ban gani ba, ina suke? Eh to na gani a ce to nan garuruwan ne? Eh na ga rubuta ziyara daga Bajoga, eh haka ne ƙwarai kuwa, da Sharif Tijjani ko a Bashir At-Tijjani ko Muhammad Bashir At-Tijjani, da Usman bin Fodi At-Tijjani ko da Malam Aminu Ashabul Kahfi Bajoga, Mama Abdullahi Aljabbari Gombe, jama'ar Ashabul Kahfi Bajoga, Muhammadawa Tijjana a Jannatawa suna miƙo saƙon gaisuwa ga sahibu tahalil. To wannan amsawa, Allah ya saka da alkhairi. Na. To muna addu'a ga mahaifin Mala Isa Zaria, yana ta fama da jiya, Allah ya bashi lafiya. Na. Wanne? To ba sai ran Juma'a ba? Sai ran Juma'a sanar. Sai a sanar ran Juma'a na. Muna maraba da gwani Nasiru daga tsangayar Guru, daga tsangayar Qur'ani ta garin Guru, marabansa da zuwa. Jama'a buɗe littafi, lokaci ya ja da yawa. A'udhu billahi al-azim wa biwajhil karim wa bi sultanil qadim as-sami al-alim min ash-shaytanir la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir yani wa khamisan nabiyar to Allah tsari. As-saminu as-sabi'u. To ai sai kaga nan ma wannan ma ba takarda, shi ma nan ba shafi, ban wani. As-sabi'u na bakwai, qawlu mirajul qari ziyadatu kalamil ulama fi asan al-aqawil. Wannan jumla ta su cewa Mai karatu ya duba ƙarin bayani a al-asal al-aqawil. Qultu, nace, hadha al-irja'u mahdhu khiyana, shi ma wannan irja'in, ma'ana marji'in, tsantsar yaudara ce. Falaysa fil aqawili shay'un min al-kalam az-za'id, ba wani ƙarin bayani a cikin ma'ajil. Bal allazi fihi, a cikin aqawil afwan, bal allazi fihi wa ma naqaltuhu, abin da ke ciki kawai iya abin da na faɗa muku. Walakin nakum, sai dai su yan salafiya, kabartumul haqqa, sun gaskiya a daga kai. Waqtara'tum lil khiyanati dariqan jadida, sun ƙagi sabuwar hanya ta ha'inci. Biya su wannan ƙari'a ta yadda idan mai karatu raja alkitab al-mazkura ya koma wannan littafi da suka faɗa, ya ra annakum arja'tumuhu aidan ila al-ma'ajil, zai ga irin ta ce dai wadda ta baya ce ta kuma maimaituwa. Kuma aqawil, kaje aqawil a ce kuma ma'ajil, kaje ma'ajil a ce kuma aqawil, ita ce. Mal abba ne wannan ko kanin abba ne? Jilani ne ko ba shi ba ne? Ya jikin abbanku, yana fita ko yana kwance ne? To Allah ba shi sauƙi. Na ce a tuna min in je in duba shi, ba ku tuna ba. Allah ba shi lafiya. Da fata an ji wannan jama'a. Waza amtum anna fi ziyadata bayanin zuran wa butanan wa tala'uban bidinillah, cewa da suka koma akwai ƙarin bayani. Masu taɗi a wajen masallaci a ɗan ƙara nisa, a nan ana cikin makaranta ta a nan a ɗan ƙara nisa. Ba ta ana ji ko ba a ji? A shi ma wannan dai kuce ne kawai na ƙage da zur da wasa da addinin Allah, ba komai a ciki. Na bakwai kenan. Na takwas, ƙaulun faɗin su kaifa bi alamin min a'lamiha, ya fitacce daga fitattunta. Ya nuna bi hadha al'alama shaykh islamihim allazi rabbahum ala hadhihi taba'i illa akhlaqiyya. Da suka ce al'alam fitacce, suna nufin wannan da suke cewa Sheikhul Islam da ya raine su bisa waɗannan ɗabi'u da ba na girma ba, ba na mutunci ba, ɗabi'u ne wanda ba na mutunci ba. Wasa ya ci isbatu zalika bi adillatin muqni'a, zan tabbatar da wannan ba da kana faɗa ba, cewa wannan Shehul Islam shi ya raine su akan wannan ɗabi'u waɗanda ba na girma ba, da dalilai masu gamsar da mai neman shirya. Wa ma'al igmadi an naqdima fi tarkibi ma za min al-halala, jama'a, tare da kau da kai gaburan abin da ya zo a cikin wannan tsarin magana tasu na kwamacala, fa yakfi an ansahakum wa aqul, to zan isu da abu ɗaya, shine yin nasiha ga 'yan salafiya da faɗi na qad naqbalu minkum hadha talab, na ke cewa da su za mu iya karɓar wannan buƙata taku. Wa huwa husnul dhanni bi hadha al-insan al-aziz alaikum, shine wace ce buƙatar su, cewa in dinga kyautata Ibnu Taymiyyah zato, to na yadda zan kyautata. Wal alam al ajalla ladaikum, ko wal alam al ajalli ladaikum, zan kyautata zato ga wannan fitaccen babban jagora a gare su. Fahal takbaluna min ghairikum nafsa hadha dalabi fi a'lamihi, da sharadi, shin kuma a shirye kuke mu nemi irin wannan buƙatar gunku kuma ku amsa mana? Fakama anna lakum alamun hakaza li ghairikum, yanda kuke da fitacce, suke ta kaifa bi alamin, ya fitacce daga fitattu, to yadda suke da fitaccen nan daga fitattu, haka wasunsu suke da fitattu a nasu ɓangaren. Walaysa min al-adl an tatlubu min al-ghairi ihtirama wa tahsin adh-dhanni bi alamikum fi hin mala'tum ad-dunya iftira'an ala a'lami ghairikum. Domin jama'a, bai daga adalci Su sun nemi mu girmama, mu kyautata zatonmu ga nasu fitaccen a daidai lokacin da suka cika duniya da kuce da ƙage ga fitattun wasunsu, ga fitattu na wasu. A gasu kuma suna cewa a ai annabi ya ce a kyautata zato, da haka suna neman a ƙarƙashin wannan hadisi mu kyautata zato ga Shaykhul Islam al'alamu min a'lamiha. Wa yumkinu an naqula lakum bi ikhtisar, sai nake cewa to da haka dai a taƙaice, inna talabakum hadha bi husni dhanni fi haqqi Ibn Taymiyyah. Wannan buƙata ta 'yan salafiya da suka bijiran mun cewa suna neman in kyautata Ibn Taymiyyah zato, ranun bi husni zannikum ma alami sa'iril firaqi al-islamiyyati wa illa fala. Na'am, za a iya kai na ma amsa zan yi ga sharadi. Bukatar nan taku tana jingine da ku amsa mu mata mu buƙatar, shine mu mutunta naku fitaccen, ku mutunta namu fitattun. Amma in kuka ce a'a, to mu ma a'a. Ba yadda za ku ci gaba da cewa da Ibn al-Arabi mushriki, Ibn Taymiyyah zauna lafiya. Ba yadda za a ci gaba da kafirta Ibn al-Farid sannan Ibn Abdul Wahhab ya zauna lafiya. A tun da yanzu kun gano ba kuma ba daɗi, inda ba su sani ba yanzu sun sani wo? To shikenan mu raba hannun jari 50-50, su ɗau 50 mu ɗau 50. Idan gaske ne annabi ya ce a kyauta zato, to a zato na umarnin nan ya shafi duk al'ummar sani, kyautata wannan kuma ta shafi duk al'ummar sani, ba wasu shafafu kaɗai ba. Idan Ibn Taymiyyah za a ce masa wahidul lastu astasni bihi ahadan, ku ce ba shirka akai ba, to ya kamata kuma ku yi irin wannan adalcin wanda mu a gumma ba irin wannan maganganun. Da ci kenan ku rufe shafin kafirta gwanayenmu, mu rufe shafin mai da martani kan nasu gwanayen. Wannan farashin ya yi tsada jama'a ga mai son gaskiya. Arhar ma ta isa. A aiku arhar ma kai za a iya cewa ma wannan ai bonanza ce ma, bandaro ne wannan, kamar ba a so aka yi musu farashin. Mutanen da sadda suka riƙe makoshinmu halatta jinin kawai suke, ba jin sauraron kira ko rarrashi. La Allah la annabawa wanda isa, kana jan aya tana da tunzura su, kana jan hadidi kana da fusata su. Amma mu gashi daga tsitsi da suka yi ihu kowa farko mun tausaya saboda bambancin tunani da zuciya, har muna cewa to ku yadda za ku daina taɓa namu, mu taɓa naku, mu daina taɓa naku. Kuna ganin 'yan salafiya za su samu kanmu haka su ba mu wannan farashin mai arha, a ce su suka shawo muka suka turo magangara haka sai kawai sai kabari su nemi birki. A'a wallahi sadda kai ihun nan a sannan za ka daɗa ganin Ahlus sunna da kishinsu, sannan za ka ga tsiya. Ai kamar da muka zubo ne yanzu, wadda na daɗe ina kara saboda dalilai maganar riƙe ƙirji, faro ta aka yi ba a je ko ina. Yadda muka san wukan Ibn Taymiyyah da wasa da wasa ya zama al'aura, na rantse muku da Allah. Kun ga tunda nake magana cewa nake duk sunna ne, yau aka sauya na fito da hakikar cewa qabal kawai a matsayin mu kalle ta matsayin ibaha saboda yawan malamai da suka tafi kai. To za mu tafi gunda zan tabbata muku ba ta da kyau. In tafiya ta matsa kuma wallahi sai sun kawaita kabbataninsu cewa yin ta mummunan abu ne. Kuma idan na fara zaƙulo jawabai sai an rasa mai magana, na rantsi muku da Allah. To tadarrujin nan bunai ne ba dan ba abun faɗa ba, saboda mu mun fi son kan al'umma ya haɗu, amma da suka tada tsiya to sai mu kare kai. Ibn Taymiyyah nan ba yadda ba mu rarrashe su a bakka za kashin ta suka ce ba su yadda ba. Kuma har yanzu Na rantse muku da Allah, ya waska aka fige, ba a fige gashin ba. Abin da yake cikin littafin Ibn Taymiyyah, wallahi ya waskar aka fige. Kun san ya waska? Wannan gashin mai zuba a jikin fuffuke, mai wanda fuffuken tsuntsu, wanda shi yake bashi damar tashi. Kawai tashin muka na, amma dai ba mu fige shi yadda zai zama tumbur rana ta taba sanyi ya taba ba. A har yanzu da gashi a jikinsa. In sun ce ba haka ba kuma mu matsa gaba. Allah ya shaɗu annani inna ma shadattu al-khinaqa ala salafiyya fi hadha al-insan. Allah shine shaida. Jama'a ma masu adalci shaida ne. Ban matsa makura ba ga Ibn Taymiyyah li isarati mashairihim, dan in cizguna wa 'yan salafiya. Allah kai ne shaida, ba dan haka maƙureshin da na yi ba dan ɓata ran salafiya ne ba. Kai yudriku ma yuliqunahu min al-izayati, a ana ne li isarati mashairihim, kai yudriku ma yuliquna min al-izayati li ghairihim yanaluna min mashayikhihim, su gane irin ciwon da mai jagora yake ji sadda ake aibata jagoran nan da suke ta yi shekara da shekarun nan. Da sai dai kare kai muke ba mu hari. To sai na ga ba za a taɓa fahimtar da su munin aikinsu ba sai an kwatanta musu irinsa. Wa min al-ijabi, to abin jin daɗin, annahum bada'u yudrikuna zalik. To fa yanzu ga alamu jiki magayi, salafawa sun fara gane faɗan fa ba zai yi a haka ba, da matsala. Lihadda annahum bada'u yutalibuna bi husni dhanni bil ulama. Tun daga shi alhamdulillah yanzu yau dan salafiya ke cewa a kyautata malamai zato. Jama'a, an taka burki ko ba taka ba? Alhamdulillah ala ni'matihi. Wa bi ihtiramil kibar, dan salafiya yake cewa a girmama manya. Kai dai ba ga girmama manya, dan Allah an masa yayi hankali ko bai ba? Wa adamil wuqu'i fi zallatihim, dan salafiya shi yake cewa a daina laliban aibin magabata. Sun fara warware tifkasu da hannunsu ko ba su fara ba? Wa hadha gayatu ma uridu an nasila ilai. To iya abin da nake son dama akai wa kenan, akai ga ganar da su me irin illar take cikin cin mutuncin manyan wani. To alhamdulillah da na musu yaran da za su ji, ayin sun fara fahimtar irin illar da take cikin maganganun ko. Liyatimma bizalika ɗayyu bisa'i nashri da'wati ala hisabi a aradil mashayikhi waz-zu'ama. Ya burina natijar da za ta haifi shine a naɗe dardumar yin kira a hisabin mutuncin magabata da shugabanni na abokin rigima. Wannan darduma a naɗe ta, a shimfiɗa sabuwa, a je wa'azin ƙasa a lissafa sunayen shugabanni da malaman musulunci da shehunnai da mawaliyai, a yi jadawali kowane katafare, kowane kartaki, da waɗanda zai tashi ya kyakketa, da waɗanda zai tashi ya yayyafa wa kaulasan aka. A'a, su gane cewa idan muka buɗe wannan shafin yanzu mu muke da kaulasa ɗin ta gaskiya da ba ta ƙage ba ce, da za a yi rabanta da nassi da hujja, a faɗi marja'i a koma a gani, ba na ƙarya na shaci faɗi irin wanda suke mana ba, kamar wanda suke na kiwon misali da shi mai cewa malam ya ƙwace fulotai da sunan kaburburan wale ne a ciki, sai je kawai da ya ga fuloti mai kyau sai ya shiga tsakiya kawai sai kama kuka, sai ta kuka, sai a zo ala gafa ta malam lafiya, ce wani wali ne a gun. A ya aka sani ci tururuwan nan ce ta gayan. Kuna da wannan wa'azin ko ba ku da shi? Wa wannan fa mai wannan ahli sunna ne, kira yake ga sunna annabi. Yace haka da haka malam Nasiru ya ƙwace fulotai a Kano. Wannan na imani a ce mai ga mabudin jannatul firdausi, ya nuna gu ɗaya da haka ta faru sai dai shiga cikin ta, sai dai shiga wuta. Amma cewa mafulotai ne da malam da haka duk ya ƙwace, daga nan kai mai fili sai dai ka hakura, kai mai fili sai dai ka hakura. Kawai da ya shiga ya fashe da kuka, ya ce wali ne, ya aka gasan ya ce tururuwa ce, to fa sai dai ka hakura kuma ya cinye fili. A wa'azi aka faɗi wannan da sunan kira ga sunna annabi. To mu ba irin ta za mu yi ba, Allah ya tsare mu.
Amma za mu ce a duba littafi kaza, a duba juz'i kaza, babi kaza, shafi kaza, lafazi kaza, za a ga ba ƙari ba ragi, sai ma inda wani abu ana rage wani abin da ya zafi don a ɗan sitirta wa mutum a raga mai, sai in ya kuma. Shi ne abin da nake. Ai ku kula, duk littafin da zan sai ya fi na baya zafi. Al'amarin da yake nuna muku cewa ashe abin da nake barin nan gaske ne, ya fi wanda nake fito da shi ciwo. Ban taɓa faɗa musu haka sun Musa ba, sai in na rubuta sun ga gaskiya na faɗa. A ɗauko silsilar littafan da ne iya wannan dagar da ta fara da hazi hujjatuna, ɗauko iya wala ƙida gwada da abin da suka yi mana a hazi hujjatuna da abin da na yi musu. Na ja kunnensu ne na siya shafi nawa ne, na ce ku ƙyale, ku bari, ku mutunta mu mutunta ku, ku yaƙi da ku mita mu, lakum dinukum wali. Suka ce ƙarya yake. Da suka matsa ne a samu Musa, ya kuke ganin raɗaɗinsa gami da in za a gwada da iyawul aqida? Sun manci iyawul aqida ko? Ashe abin da na bari a iyawul aqida ban rubuta ba ya fi muni daga abin da na rubuta, dan da na rubuta na gaba ya fi ciwo. Shekara 7 suka suma, daga baya suka tsinci wani littafi na wani sharifi Dr. Mahmud Subai, wanda na amfani da wasu jumloli a ciki na Minhajus Sunna. A wannan sai ya busa musu rai, suka ce ashe sato amsa yi. To Allahumma salli ala, sai suka yi tsalle suka dance, to bari ku gani. Duk nukudar da Subai din yayi magana sai da na dora musu na wuce gaba. Subai iya abin da ne amfani da shi a Subai abu ɗaya ne, maraji'un iya sunna, iya minhajul biɗa, da ya zama nawa mujalladai ne ɗima ɗima bugun da hashiya a gefe, rubutu marmatsa, ba fasali ba babi. Shi kuma ya zama a lokacin ya fito da maganganun ɗaya bayan ɗaya, kawai sai na amfani da duk abin da ya faɗan nan, ba ni da wani ɗarna san akwai shi don na karanta shi, sai kawai na ɗauko na sassaka, sai suka zaci hatta fikirar daga nan na samu. Da haka yanzu aka ƙure su bai an ƙure ni, mai su bar kazarsu a gashi suka kai ta mafiga, suka ce ai mun gano ma ga inda ya kwafa aka yi abin nan tufatun nasbis saniya. Da na rubuta musu muqaddimatul azifa ta tabbata abin da Abdul Jabbar ke rubuta abu ne da Allah ya buɗa masa ko bata tabbata ba. Da ma suna da hankali, zubin usulubu ma kana duba, ai in ka san karatu musamman arabiyar ka ta riƙa, ai kana kallon larabcin sata ya fita daban. Akwai zadda wani ya kawo wani littafi muke muƙabalarsa da shi, sai wani kuskure yake karanta wata magana ya nasabta mun ita. Wanda ya larabcin nan ya yi fi ni nesa a larabci, amma yana fara karanta ta ce koma baya, saboda ya tsallake sadara. Akwai jumlar da na faɗa na nuna cirowa nake, bai karanta ba, sai magana ta nuna ni nake. Yana fara yin larabcin na ji ba nawa ba ne, nace da ɗayin baya yana karanta to kaga inda ka rikita ni, ga wannan jumlar da baka karanta ba. Mamaki ya ishe shi, ya aka yi na fahimta. Na ce ba yadda zan ji larabci na ban gane shi ba. Ba wai gaza a larabcin ba, ya ma fi niyya shi, amma dai alhamdulillah wa marasa ta sa ina jin yanayin larabcin na ce ka koma baya, ta ka koma ku ta tabbata ba nawa ba ne, na wani balarabe ne ya tsallake sadara sai ya zama nawa, ni kuma na ji shi ba nawa ba ne. Idan ka goge Arabiya kana ganin larabcin sata ka san shi, kana ganin larabcin mutum littafinsa ɗayan ka karanta, inda duk ka ga larabcinsa ka san shi yayi shi, yana aran larabci za ka gane ba nasa ba ne. Amma wannan sai wanda aka yi wa buɗin haka ɗin, illa man kan lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahidun. To alhamdulillah bai dame mu ba ma me duk dai abin da za su ce su ce, mu me ya dame mu, wai shin abin nan da ake faɗa gaskiya ne ko kuwa? In dai gaskiya ne to kafa min alqiladati ma ahada bil jid. Ya jama'a mu kwana a nan. Allahumma salli salatan kamila وسلم سلاما تاما على سيدنا مولانا محمد الذي تنهل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى بالهوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ومستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه كل نفس في كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك يا رب العالمين. جماعة kafin mu watse, addu'a bayan sallah ai an gama shi, kawai masu tuna min na rasa da za su tuna a buga addu'a bayan sallah. Hujjajun maskuba fi sunniyati jam'i du'a ko fi sunniyati fi isbati sunniyati al-musharakati fi du'a'i ba'da al-maktuba. Na ma rubuta an gama shi har an fata fa shi, abubuwan ne suka yi yawa, a tuna min in gyara a fito da shi, inda za ku tsama sati mai zuwa sai a zo da shi nan. Addu'a bayan sallah, jam'in addu'a bayan sallah. A masu lissafi da suka ban to kafin nan dan kan manta, masu addu'a da suka gaya min a tarihin cikar ɗan uwana a shahidul masmum Mallam Aliyu Khawas rahimahullah, sun yi kuskure a lissafin da suka ba cewa sati 4 ya rage ya cika shekara. A sadda suke faɗan nan, waɗanda suka bi daga baya sun gano sati 1 ne, bi ma'ana jiya ya cika shekara, juma da ta wuce cika shekara, ta juma da ta wuce ita ce ta cika shekara. Don haka a sanar da za mu yi addu'arsa in Allah ya yarda juma'a mai zuwa, addu'a cikarsa shekara. Na'am, juma'a mai zuwa za a yi addu'a ta cikar shekarar ash-shahidul masmum al-awwalu ba'da al-iktishaf, as-sani fi ma qabla al-iktishaf, shahidi na ɗaya bayan tonuwar asirin masu kashe mu, amma na biyu kafin tonuwar asirinsu. Da haka za mu yi addu'a cikarsa shekara guda juma'a mai zuwa. A gurin karatu yadda aka saba za a yi ta Allah da addu'o'i na musamman, a gaya wa jama'a, a gaya masoya, a zo a yi musharaka. Ana sallar sallar juma'a, ana sallar juma'a za mu ɗora da addu'o'in shaidul masu don ya zama a yi masa addu'o'in na musamman, sannan mu ɗora da sauran abubuwa. Daga sallar juma'a zuwa abin da ya sauka awa 1 ne ko awa ko zuwa al'asar. Da aka ashe lantawa dukkan rawuyoyi da muƙaddamai da wa'izai da shugabannin rassan Ashabul Kahfi da masoya duka cewa lallai a zo don a yi wannan addu'a ta shekara 1 ga wannan mazlumi, abin zalunta, shahidi wanda maƙiyan Allah, maƙiyan manzan Allah suka ba shi guba suka kashe shi. Allah ya danƙe su da gaggawa. Lallai kam na ji daɗin wannan addu'a, Allah ya ƙara wani dan wani ce Allah ya ƙara karya su, karya kan guda nawa sai dai ƙara shi dama Allah idan ya so ya danƙe ka, ai shi ne ke ma danƙar bibisan doki, danƙar a hankali a hankalin nan tafi kowace masifa. Nau'i ne na jin kai danƙe ka lokaci ɗaya ka wuce. In ta ƙadari ya ce ta ƙadari, Allah yana bin sa ne a hankali a hankali har ya kai ya laita ni kuntu turaba. Wallahi sai an kai gun. Abin da yasa na rantse saboda bana ɗar, bana shakka ta an aikata. Don haka bana shakka bana ɗar na sai Allah yi wani abu akai. Duk kunshe kan da za a yi da katon naɗi sai Allah ya hukunta wannan kan da mai naɗin. Duk tazahurin da mutum zai, in mutum zai ɗaga yatsa sama ya nuna al'arshi ya kashe mumini sai Allah ya dankar. Ba tazahuri ba. Duk da kamannin da mutum zai bayyane tazahuri, to ni ina cewa urifta bi wa shika fastaqim fi mashika. Dan haka ba na ɗarni Ɗalar zamanu au kasura, wallahi sai an shiga dankan nan da ya faɗa. Fal inna lahu jahannamu khalidan fiha ko fa jazaohu wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Wallahi sai ta faru, wallahi sai ta faru. Bana da dar, domin na tabbata ba zai alƙawari ya saba ba. Abinda ba a ce mai kawai ga sadda za ka yi, amma wallahi sai ya yi. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wal iman kamil kitabi was sunna tawaffana. Muna dada addu'a ga wannan shari'a ta wannan bawan Allah Ali Gambiya, wadda Alhamis nan ma ta za a kuma zuwa ta shari'ar da ake akan ya kwaci mutuncin sarkin yaƙi. Ƙarar da aka kai shi akan ya ce sarkin yaƙin mumini ne, ba mulhidi ba ne, ba mushriki ba ne, ba kafiri ba ne, baya bautan Maimuna. Ran Alhamis za a ci gaba da wannan ƙara ta ɗan da ya kai ƙarar mutumin da ya ce ubansa mumini ne, bai yadda mulhidi ba ne, bai yadda mushriki ba ne, bai yadda kafiri ba ne, bai yadda yana bautan Maimuna bai kai shi kotu. Ran Alhamis za a ce da wannan shari'a ta mamaki. Ko kuka ce Alhamis, ku dinga sani ina magana biyu. To Talata ne kun ji, ba Alhamis ba ne. Jama'a, abin da ya sa ku gafarce ni in ne fushi, duk sadda za a ban sanarwa ko sunan nan ne sai na faɗa sau biyu. Ku ya za ku dinga haka? Talata ne. Muhimmi dai shine a masu zuwa don su gane wa idansu ya wuce su ci gaba da zuwa su ga wannan abin mamaki da kamata a ce a tarihi ake karantawa an yi. Ka je ka gani da idanka. Ga Ali gaban alkali dan ya ce wanda ya kai shi ƙaran nan dan ya ce da ubansa mumini, ya ce da ubansa wali, ya ce da ubansa musulmi, ya ce da ubansa nagari, ya ƙaryata ɗansa da ya ce uban kafiri ne, uban mulhidi ne, uban mushriki ne, uban bautan matarsa yake, ya kai shi kotu kai haka da sunan wata ƙara da bankiya bayan wata ƙarya wai kuɗin makamai. Ah, wannan magana ba kullum muna faɗarta ba, ni sai ƙara ta mana kan magana kuɗin makamai. Sau nawa na faɗa sun ci su kai ni man, kuma ai na faɗa in ta kama zan je har kotun ne shaida, billahi azimu biliyan 3 haka ɗan gumburin sai ya gaya mana sun nema a hannun Janasa biliyan 3. To me za su yi masa? Ta me? A shi kuma ina ya samu ta yi ba su biliyan 3. Kuma ina jiran a kai ni kotu a kanta. Shi wancan da kai ni ko ina faɗa ƙarara har amount gashi biliyan 3. Kuma wanda bai kai ni kotu ba Allah ka tsine mar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alamis mai zuwa, Alamis mai zuwa, ayarinmu na Riyadul Janna zai dakaka, ya dirkaka, ya saukar dango a cikin sagagi da izinin Allah. Talata, to ai mu sai dai ran Asabar. Talata zai zama akwai sun gama auna aikin haka zai zo. To shikenan jama'a, na samu sanarwa daga zawiyar mu ta marigayi Shehu Malam Bukhari a Mandawari. Masu aikin rodi sun himmata da masu yin abin da ya sunanta kwaba da za a zuba kankare, sun ce lallai aikin nan ba zai wuce Talata ba za a zuba, don niyyar da muka yi ta zuwa mu zama mu za mu yi. To kun ga yanzu ba gaba da za a kuma ba da sanarwa. Na sanar a yau kuma dan Allah a yaɗa sanarwa, a yaɗa sanarwa. Duk abin da kuke na ibada a cikin Ashabul Kahfi, ku sani Malam Bukhari Allah ya masa rahama shi ya ba da gudunmawa mafi tsoka ta almajiransa gurin gina Ashabul Kahfi. Wannan yasa ni kuma na lashi takobin sai na je na ɗau siminti a gina masallacinsa. Kuma wannan kaɗan ne abin da ya cancanta mu yi masa. Ta haka nan duk wanda shiga Ashabul Kahfi ya ce Allahu akbar da kasan Malam Bukhari.
Duk wannan alheri da ake haifarwa a gunnan da kasansa ciki. To da haka jama'a sanar ran Talata a je ya zama na mu za mu zuba kankara. Allah ya nuna mana a yi sammako a shiga tun safe, Allah ya sa da mu za a yi. Muna maraba da bako daga Agege, shine wa Malam Ilyas Zakariya. Maraba, sannunka da zuwa, sannu da zuwa, sannu. Allah ya mai da kai lafiya. Na Malam Adamu. Na'am. To da yake na ɗan ja jawaban, bari za mu samu wata gabar sai a baya. Ai muna da gurare da yawa. Yau mu ɗan ɗalibin da an ɗan ja. To ba laifi. Allah ya masa albarka. Allahumma salli wa sallim salatan kamila wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdina biha jami'al hajat wa tutayyirna biha min jami'is sayyiati wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al mamat bi hurmatil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Karatun littafin Al'ababilu kenan kuka saurara, zama na 44 a cikin littafi na ɗaya, tare da Maulana a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Kabara, wanda yake gabatarwa a masallacin Jami'ar Rasul da ke Tukuntawa gidan maza. An yi wani karatu ranar Lahadi 24 ga watan tara 2017 miladiya. Auliya Allahi Rikodin Santa ya ɗauko muku wannan zama. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558, ko ka neme ni akan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.